Sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan bindiga 792. Gyaran karaya Tinubu ke yi wa Najeriya. Mai ɗakin gwamnan Akwa Ibom Patience Umo Eno ta rasu. Shugaban hukumar UNESCO na farko ɗan Afirka ya Trump zai gana da Zelensky a Amurka. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarun Kaftan TV. Sunana Aliyu Muhammad, yanzu kuma ga cikakkun labarun. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya ce, Shugaba Tinubu na aiwatar da wasu tsare-tsare da sauye-sauye da aka tsara domin magance kurakuran da aka yi a baya, waɗanda suka karya tattalin arzikin ƙasar da kuma sanya Najeriya kan turbar zama ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki nan gaba kaɗan. Inda hakan ba zai samu ba sai kowa ya yi sadaukarwa kuma an sha wahalar tare, tamkar yadda gyara karaya yake. Idris ya bayyana haka ne a cikin jawabinsa a Abuja ranar Alhamis a wani taron manema labarai domin bayyana ayyukan da aka shirya na cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai. A ƙarƙashin jagorancin Shugaba Tinubu mai hangen nesa, mun bullo da tsare-tsare da sauye-sauye da nufin gyara kurakuran da aka yi a baya da kuma mayar da Najeriya matsayin mai ƙarfin tattalin arziki nan gaba kaɗan. Duk da halin da tattalin arzikin duniya ke ciki da kuma raɗaɗin wucin gadi da ke tare da wasu sauye-sauyen, shugaban ya ci gaba da mai da hankali kan ƙoƙarinsa na farfaɗo da tattalin arzikinmu da kuma maido da ƙasar kan turbar wadata da ci gaba mai ɗorewa, in ji shi. Ministan ya bayyana cewa a wani gagarumin yunkuri na kawo sauyi ga ci gaban zamantakewa da tattalin arzikin karkara a Najeriya, Shugaba Tinubu ya yi nasarar nema tare da samun gagarumin hukuncin kotun koli da yabawa wato tare da samun gagarumin hukuncin kotun koli da ya bawa ƙananan hukumomi cin gashin kai. Idris ya ce yanke shawara guda ɗaya ya tabbatar da cewa zababbun ƙananan hukumomi a yanzu suna da ikon sarrafa kasafin kuɗi kai tsaye, wanda zai inganta tsarin mulki da ci gaban ƙasa tare da ingantaccen aiki da riƙon sakainar kashi da ake wa ƙananan hukumomi. Kwamishinan ƙananan hukumomi da ƙungiyoyin ci gaban al'umma na jihar Gombe, Alhaji Abdulkadir Muhammad, ya yi kira ga jama'ar jihar su farfaɗo da tsohuwar al'adar nan ta kafa ƙungiyoyin ci gaban al'umma domin ba da dama su ci moriyar shirye-shiryen da gwamnati ta tanadar wa ƙungiyoyi na sama musu ci gaba mai ɗorewa. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim.
Galibi dai su ana bayyana ƙungiyoyi da cewa sun ba da muhimmiyar gudunmuwa wurin ci gaban al'umma fannoni daban-daban. Hakan ne ma yasa gwamnatoci ke rungumar ƙungiyoyin suna tafiya da su a kowane lokaci domin samar da ƙarin ayyukan ci gaban al'umma. A zan tashi da manema labar ofishinsa, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma bunƙasa al'umma na jihar Gombe, Haji Abdulkadir Muhammad, ya ce da yawa al'ummar jihar Gombe cewa su farfado da ɗabi'an nan ta samar da ƙungiyoyin ci gaban al'umma yana da amfani sosai, saboda zai ba ma ƙungiyoyin ci gaban al'umma damar cin moriyar shirye-shirye da gwamnatoci suke samarwa.
Ƙungiyoyin kai da kai ɗin nan da suna warwatse, kuma bayan suna warwatsen ba sa samun abin da ya dace idan ya zo shi, saboda kansu ba a haɗe ba. To shi yasa yanzu aka yi doka wacce za ta ba da dama wa wannan ma'aikata, domin muna da ɓangaren wannan ma'aikata don kula da ayyukan kai da kai, kuma seta su yadda duk abin da ya zo zai iso su a cikin sauƙi.
Inda ya ce kawo yanzu shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Gombe suna taka muhimmiyar rawa da ke tabbatar cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun da aka zaɓe su, domin suna gudanar da ayyukan da yake da nasaba kai tsaye ga al'umma. Inda kuma ya kira ga al'umma su rungumi ɗabi'ar kula da kayayyakin ayyukan ci gaba da gwamnati ke samun su domin su daɗe suna cin moriya.
To, bisa ga abin da muke gani da abin da muke ji, a shugabannin ƙananan hukumomin nan na yanzu sun nuna suna da hazaƙa, suna da basira na shugabanci, kuma suna da kyakkyawan manufa da kishin zuci, suna kishin ƙasarsu ainun. Sun fi ba da hankali abin da zai taimaki talakawa direct.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Sarkin bare-barin 'yan kasuwar shanu da ke Isheri Kara a jihar Ogun ya koka da tsangwama da wariya da ya ce mahukuntan kasuwar na yi musu. Sarkin bare-barin kana shugaban 'yan kasuwar shanun 'yan jihohin Borno da Yobe, Aja Sarki Ali Bulama, ya bayyana cewa shugaban kasuwar Alhaji Basi Argungu ya aiko masa da takardar kora inda ya buƙaci ya fice daga kasuwar cikin wata guda. Wakilinmu na Legas Abbas Ibrahim Ɗalibi na ɗauke da rahoton.
A cewar sarkin bare-barin yankin Kara Shanu ta Isheri Kara a jihar Ogun, Aja Ali Bulama, mahukunta a kasuwar na tsangwamar su saboda sun nuna sha'awarsu ta komawa kasuwar shanu ta Ogere da gwamnatin jihar ta kafa.
Ni dai an kawo mun wani takarda in bar kasuwan, a sarki ba shi ya kawo mun takarda haka. Wani dai ake ce ma meeting da na je a Ogere, kasan kasuwan mu yau shekaru dama ake magana kan kasuwa zai tashi, kasuwa zai tashi ake magana. Kasuwa Ogere gwamnati ya gini, kasuwan gwamnati ne wannan, kuma dama alfarma ne na jama'a.
Ya ce gwamnatin jihar ta yanke shawarar mai da kasuwar shanu ta Isheri zuwa garin Ogere ne domin farfaɗo da ita sakamakon gurɓacewar muhalli da ke faruwa a kasuwar wadda ke kan iyakar jihar da Legas.
Kwamishina ya kira mu mun je, to kafin zan je din gaskiya na ji labari haka, ya ce mutum da ya je a ɓangaren in ba da a ɓangaren su ba, mutum ya je da tafiyan zaman kansa ya je dai za a kore shi a kasuwa. Gaskiya na ji labari wannan din shine na mun je mun dawo an kawo mana takarda ce gashi.
Sarkin bare-bare Ali Bulama ya ƙara da cewa shugaban kasuwar ta Isheri Kara Alhaji Basi Argungu shi ma ya ziyarci kasuwar shanun ta Ogere inda ya kafa kwamitin mutum 17, amma babu mutum ko guda ɗaya daga cikin mutanensu.
Gaskiya ni a sani na dai a kasuwan nan ko lebura mutum Borno da ni gaskiya ban sani ba. Kuma dalilin da yaran kanana, yaran da matasa wanda sun tashi din yau shekara kusan 20 da wani abu muke zaune. Mu ne masu dukiya eh. To dalilin haka din su ne ma sun zo sun gayyace ni na jama.
Da muka tuntuɓi Alhaji Basi Argungun ta wayar salula, ya bayyana cewa bai kori sarkin bare-bari daga kasuwar ba, sai dai ya nemi ya tashi ne daga wani fili nashi wanda ya bashi aro kuma yake a zaune sama da shekaru 20 ba tare da ya buƙaci ya biya shi ko sisin kwabo ba. Ya ce yana buƙatar filin ne domin ya gina ya yi amfani da shi, don haka ya buƙaci sarkin bare-barin da ya ɗauke kwantenarsa. Wannan na zuwa ne kuma a lokacin da ake ci gaba da jiran cikar wa'adin kwanaki 100 da gwamnatin jihar Ogun ta baiwa 'yan kasuwar shanun ta Isheri Kara da su tattara kayansu su kuma koma kasuwar shanu da ta gina da ke garin Ogere kan babban hanyar Lagos daga Ibadan. Wa'adin da ta basu a watan Agustan da ya gabata. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa.
A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin mako 2 cewa za su tafi yajin aiki idan har ba a biya musu bukatunsu ba. Wannan dai na zuwa ne bayan karewar wa'adin kwana 21 da ƙungiyar ta bayar a baya. ASUU dai na son ganin an kammala zartar da batutuwan da ke cin yarjejeniyar da ta cimma Wato batutuwan da ke cikin yarjejeniyar da ta cimma da gwamnatin tarayya ta shekarar 2009 da kuma biyan 'ya'yan ƙungiyar albashinsu na watanni 8 da aka riƙe musu saboda yajin aikin da ƙungiyar ta yi na kusan shekara guda. Har wa yau ƙungiyar ta ASUU na son ganin gwamnati ta inganta jami'o'in ƙasar da kuma biyan su alawus alawus da aka sanya wani ɓangaren sa a kasafin kuɗin shekarar 2023. Sauran batutuwan sun hada da damuwa da irin yadda ake samun karuwar jami'o'i da batun tsarin biyan su albashi. Cikin wata sanarwa da daraktan yada labaran hedikwata Edward Buba ya fitar, ya ce dakarun tsaron ƙasar ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai ta samu nasarar kai hare-hare cikin dajin Sambisa da na Tumbuns a yankin tafkin Chadi tare da kashe wasu manyan kwamandojin 'yan bindigar. Sanarwar ta ƙara da cewa hare-haren da sojojin suka kai wa mayaƙan ya rage musu ƙarfi tare da hana su ƙaddamar da manya-manyan hare-hare. Edward Buba ya ci gaba da cewa a lokacin da ayyukan soji a waɗannan yankuna tsakanin waɗannan watanni, dakarun ƙasar sun samu nasarar kashe wasu manyan kwamandojin 'yan bindiga da suka hada da Munzir Arika da Sani Dilla ɗan Hausawan Jubillaram da Amir Modu da ɗan Fulani Fari-Fari Dungusu da Abu Darda da Bakora Arina ciki da Dungusu da Abu Darda da kuma Abu Rijab. Haka kuma sanarwar ta ce an kama wasu da ake zargi da kasancewa 'yan bindigar kimanin 606 tsakanin waɗannan watanni tare da kuɓutar da mutum 476 da aka yi garkuwa da su, sannan kuma wasu iyalan 'yan bindigar kimanin 7,283 suka miƙa wuya. Sanarwar ta kuma ce dakarun sojin sun kwato makamai da suka hada da bindiga ƙirar AK-47 guda 339 da ƙirar gida 500 da ƙirar gida 158 da ƙananan bindigogi 83 da kuma tarin alburusai. A wani mataki na sanar da jama'a da barbarun kashe gobara, jami'an 'yan kwana-kwana a Gombe sun gudanar da wani taron faɗakar da mutane kan yadda za su ringa kashe gobara. An gudanar da taron ne a sakatariyar ƙaramar hukumar Gombe. Gare wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, da ci gaban rahoton.
Da yake yin jawabi yayin ilmantarwa da faɗakar da jama'a kan yadda za a dinga kashe gobara idan ibtila'inta ya faru, ɗaya daga cikin jami'an 'yan kwana-kwana na Gombe ya ce taron faɗakarwa yana da matuƙar muhimmanci domin ilmantarwa da kuma sanar da al'umma da za su kashe gobara idan ta faru.
So in ka fara aiki da shi, in wutan bai mutu ba, kar ka daga hannu, don za ka yi daga hannu ya sake dawa, saboda tukuna bai gama abin kashe shi ba.
Barista Sani Ahmadu Haruna, shugaban karamar hukumar Gombe, da irin wannan taro na faɗakarwa yana da matuƙar muhimmanci, kuma za su yi ƙoƙarin su tabbatar da ganin an ilmantar da sauran al'ummar karamar hukumar domin samun ilimin yadda za su dinga kashe gobara.
A gidan duk wani hakimin mu duka cikin gidan hakimin zai taimaka wurin su suke kusa da jama'a, ko da jama'a ba za su iya saya ba, in an sa akwai a gidan hakimi za a yi roshin a je a ce ga abin da ya kamata a je a yi. So insha Allah za mu fara daga nan, ko kuma sai a ci gaba da faɗakar da jama'a mu ga yadda.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ƙungiyar Izala reshen Malam Sidi a ƙaramar hukumar Kwami ta ƙaddamar da asibitin Sunna Clinic, inda Dr. Yusuf Muhammad Abdullahi, babban likitan asibitin koyarwa na tarayya da ke Gombe, ya yi kira ga jama'a su ringa ba da gudunmuwa komin ƙanƙantar ta wurin inganta jin daɗin al'umma. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban wannan rahoton.
Dr. Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda ya kaddamar da asibitin a madadin ministan sufurin Najeriya Sanata Sa'idu Ahmad Alkali, wanda ya gina asibitin wa ƙungiyar Izalar reshen Malam Sidi harkutar kamar hukumar Kwami, ya karfafi gwiwan jama'a cewa su ringa ba da gudunmawa ko miƙar ta wurin samar da ababen inganta rayuwar al'umma, musamman ma irin wannan fanni na kiwon lafiya da ke da fa'ida sosai.
In yau a cikinmu mutum ɗaya zai iya cewa yau zan kawo zanin gado, zanin gado na asibiti guda ɗaya, ka je kasuwa ka yanko shi kamar da za ka yi wa yaran ka ɗinki, ka zo ka kawo. In yau na kawo, wane ya kawo, mutum 30 kam suka kawo, yaya abun ya kasance? To wannan shine mu abun da ba ma yi, shine kuma abun da yake cutar da mu. Duka ƙasashe da suka ci gaba akwai abun da suke cewa crowdfunding, shine wanda ba ma yi.
Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala reshen jihar Gombe, lokacin da yake tsokaci ka asibitin, ga abin da yake cewa.
Abubuwan da ake buƙata a asibitin waɗanda za a samar da su nan gaba don ci gabansa, muna fata Allah ya ba mu iko. Da yawa daga cikin likitoci sun ba da lokutansu, wani ya ce na ba da ranar kaza, wani ya ce na ba da ranar kaza, wani ya ce na ba da ranar kaza, za su riƙa zuwa don taimakawa wannan asibiti.
Babbar jami'ar da ke kula da ƙaramin asibiti, wato Cottage Hospital na Malam Sidi, Salatu Adamu Yahaya, ta bayyana cewa za ta tabbatar da ganin ana aiki yadda ya dace da wannan asibiti domin cin moriyarsa, yayin da ɗaiɗaikun masu ruwa da tsaki suka bayyana farin cikin su kan samar da asibitin, suka ce zai inganta kiwon lafiyar mazauna yankunan karkara da galibi su ne za su fi cin moriyarsa.
An yi asibiti irin wannan babu masallaci, don haka akwai buƙatan al'umma wadda yake da hali ya zo gurin a nuna masa filin da zai gina wa asibitin masallaci. Ina ga yana da matuƙar muhimmanci.
Don haka muke baiwa ma'aikata orientation cewa wanda duk ya yadda zai zo ya yi, to duk abin da aka ajiye na ƙa'ida mu haɗu mu bi.
Aikin ceto kuma bai san wane musulmi, wane arne, wane kaza, wane kaza ba, har dabbobi suna ciki. To a nisanci ainihin gabatar da ganganci da sakaci a cikin aikin.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarin Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Ini Ememobong ya fitar ranar Juma'a, ya ce uwar gidan wato mai ɗakin gwamnan Akwa Ibom, Patience Umo Eno, ta rasu. Sanarwar ta ƙara da cewa marigayiyar ta rasu ne a gaban iyalai da danginta. An haife ta ne a garin Ikot Akpa Ikpop da ke yankin Akwa Ibom, yankin kabilar Mkpat Enin, da ta yi fice wajen noma, wato da ta yi fice wajen noma kwakwan manja da sarrafa shi. Marigayiyar da gwamnan na Akwa Ibom sun yi shekara 37 suna tare a matsayin mata da miji kamar haka. Gwamnatin Najeriya ta amince ta ƙara alawus ɗin masu yi wa ƙasa hidima daga Naira 33,000 zuwa Naira 77,000, wanda zai fara aiki daga Yulin shekarar 2024. An yi ƙarin alawus ɗin ne saboda ƙarin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin Najeriya ta yi, kamar yadda kakakin hukumar NYSC Caroline Embu ta bayyana a wata sanarwa. Ta ce sun samu takarda daga hukumar albashi ta ƙasa, wato National Salaries, Incomes and Wages Commission, wadda shugabanta Ekpo Nta ya saka wa hannu a ranar 25 ga Satumba domin aiwatar da ƙarin alawus ɗin. A watan Yuli ne Majalisar Dokokin Najeriya suka amince da ƙarin mafi ƙarancin albashi zuwa Naira 70,000, wanda shugaban ƙasa ya rattaba hannu. Gidauniyar Ummati International Charity Foundation ta kasa wato ta ƙasa reshen jihar Yobe ta shiryawa marayun da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ɗauki nauyin karatunsu a wata sakandare da ke Kano su 100 walima domin taya su murnar samun wannan nasara. Honorable Dala Mala, shugaban ƙaramar hukumar Gujba, ya ja hankulan marayun, inda ya yi kira ga marayun da su zamo masu ƙwazo da mai da hankali wajen karatu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoto.
Shugaban ƙaramar hukumar Gujba, Honorable Dala Mala, da ya wakilci mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, a wajen taya murnar walima da aka shirya wa ɗalibai marayu da suka samu tagomashi aka ɗauki nauyinsu zuwa makaranta a jihar Kano, wanda gidauniyar Ummati International Charity Foundation a jihar Yobe ta shirya, ya kuma yi godiya ga mai girma gwamna bisa wannan aiki na alkhairi.
Ya ba shi wannan dama da tunani da basira da ya zata shi da ya shiga wannan harka, wanda dama addininsa ta kira shi da ya yi. So Muna masa godiya na matuƙa da wannan gagarumar tunani da irin namijin ƙoƙari da yake yi don ya ga yara marayu sun ji kamar suna da iyaye. So ba abin da za mu ce masa sai dai mu yi masa godiya.
Malam Adamu Ali da ke zama ɗaya daga cikin limamai a jihar Yobe, ga yadda yake cewa.
Mun haɗu bisa munasaba ta walima saboda taya waɗannan ƙannena marayu murna na samun gurbin karatu har su guda 100 a makaranta mai tsada kuma mai kima da ke birnin Kano. Wannan ko shakka babu abu ne na farin ciki da murna wanda ya cancanci a shirya walima na musamman a kansa. Waɗanda suka shirya wannan walima, Ummati International Charity Foundation, wanda matasa ne da suka ware lokutan rayuwarsu domin ayyukan alkhairi.
Alhaji Ibrahim Muhammad, shugaban kwamitin marayu a jihar Yobe, da Malam Abba Ganama Abba, mataimakin shugaban kula da gidajen marayu a jihar Yobe, ga yadda suke cewa dangane da wannan ƙoƙari na mai girma gwamna.
Hakikanin gaskiya, Mai Mala Buni a wannan makarantar shi ba bakonta ba ne. Muna kyautata zato tun yana lokacin national secretary, tun yana national secretary, tun ma kafin ma ya zama wani abu, burinsa akan makarantar nan. Sannan ya zama national secretary, yana tallafa wannan makaranta, a ɗauka daga kayan hidima, a ɗauka daga ɗinki, har Allah da ikonsa ya zo ya zama gwamna. Da ya zama gwamna kuma, muna kyautata zato shine ziyaransa na farko a wannan cibiya na ainihin marayu, Yatim Care Foundation, Damaturu Orphanage.
Mai girma Mai Mala Buni, wanda ya assasa wannan yara, ya daraja su, ya mutunta su, ya mutunta Musulunci da ma Musulmai da iyayen yaran da yaran da ma Yobe baki ɗaya, sai mai masa addu'a, Allah Ubangiji ya taimake shi.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
A nan kuma, shugaban shirin bunƙasa kiwon dabbobi da kasuwanci a jihar Gombe, Farfesa Abubakar Bello, ya ce mayankar dabbobi ta zamani da za a samar a jihar Gombe za ta taimaka wurin ƙara haɓaka harkokin kiwo a jihar Gombe. Farfesan ya kuma yi kira ga makiyaya a jihar su dage su ci moriyar rigakafin dabbobi da ake yi wa kowace shekara. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban wannan rahoton.
Da yake jawabi yayin ƙaddamar da hujin shanu na ƙaramar hukumar Gombe, Farfesa Abubakar Bello ya ce yin hujin da kuma yin mayanka na zamani da za a Gombe zai taimaka wurin haɓaka harkokin kiwon dabbobi da sayar da su ɗin, wadda hakan zai ƙara ƙarfafa gwiwar makiyaya da kuma samar da aikin yi a ɓangarori daban-daban.
Yanzu idan ka zo ka ce za ka yi, za ka ɗauki nama, ka yanka dabbar, ka gama komai, kana so ka kai ta ƙasar waje. Ai ba haka kawai za su yadda ka ɗauki nama ka kai musu ba. Wayannan rigakafi da muke gani duk sai an saka su a ciki, sai sun tabbata muna yin wayannan rigakafi.
Barista Sani Ahmadu Haruna, shugaban ƙaramar hukumar Gombe, a jawabinsa ya ce yin rigakafin da ake yi kowace shekara hikima ce ƙwarai da gaske da nufin ƙara bunƙasa kiwo da kuma inganta lafiyar dabbobi da kare su daga kamuwa da cututtuka, musamman ma masu yaɗuwa, inda ya kira ga makiyaya da su dage su ci moriyar rigakafin da ake yi kyauta kowace shekara.
Wannan abu ne da ake yin sa kusan duk shekara, za a zo a wannan huji na shanu kamar yadda mai girma gwamna ya kaddamar. To amma akwai darussa a ciki. Darussan nan ko shine kullum duniya tana ƙara bunƙasa, ilimi yana ƙara ƙaruwa. A da can wasu tsari ko kuma shirye-shirye da ake tsare-tsare da ake na dabbobi, kamar irin dabbobi da muke ci kawai a gida, kiwo kawai za ka yi ba tare da ka damu da menene lafiyar dabbar ba. Amma a yanzu ilimi ya kai mu matakin da an san akwai cututtukan da ake iya ɗauka sanadiyyar dabba da ake amfani da ita.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnatin Kano ta samu bashin naira biliyan 177 daga Hukumar Ci Gaban Faransa, wato French Development Agency, domin samar da ruwan sha a jihar. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan ruwa na jihar Alhaji Ali Haruna Makoda ya wakilta ne, ya bayyana hakan a wani taron ƙarawa juna sani na kwana 2 da aka yi a Kano domin bibiya da tsara aikace-aikace, wanda ya samu halartar wakilai daga jihohin Filato da Enugu da Ondo. Ya ce aikin na samar da ruwan sha yana cikin shirin inganta samar da ruwan sha na ƙasa, wanda ya samu sahalewar ma'aikatar albarkatun ruwa ta Najeriya. Gwamnan ya ce an samu tsaiko ne akan aikin tun bayan barkewar annobar COVID-19 a wasu ƙalubalen, amma ya ƙara da cewa yanzu sun shirya ci gaba da aikin, wanda ya ce za a kammala nan da shekara 2. Majalisar Dattijai ta tabbatar da naɗin mai shari'a Kudirat Kekere Ekun a matsayin sabuwar alƙalin alƙalan Najeriya CJN. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, shi ya yi hukuncin bayan sauraron bayanai tabbatarwa daga kwamishinan, wato daga kwamitinsa kan batun, wato kan batun, to a gafarce mu. Shugaban majalisar, wato Sanata Godswill Akpabio, shi ya yi hukuncin bayan sauraron bayanan tabbatarwa daga kwamitinsa kan batun a ranar 25 ga watan Satumban shekarar 2024. Kekere Ekun ita ce alkali ta 23 ta hawa kan kujerar mukamin, kuma mace ta biyu a irin mukamin. Al'ummar Arewa mazauna Legas na ci gaba da alhinin mutuwar Ahmad Isa Koko, gogaggen ɗan jaridar da ya yi shahara wajen karatun littafan Hausa, wanda ke gabatar da shirin Rai Dangin Goro da ake yadawa a gidajen rediyo da dama a sassan ƙasar nan da ma kafafen sadarwa na yanar gizo. Ahmad Isa Koko ya rasu a yammacin Alhamis ɗin da ta gabata, kuma aka yi masa sutura a makabartar Hausawa ta Agege da ke jihar Legas a ranar Juma'a. Wakilinmu Abbas Ɗalibi ya halarci jana'izar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Waghfirhu waghfir li asatizina wa li asatizina.
Addu'a kenan da aka yi wa Malam Ahmad Isa Koko jim kaɗan bayan da aka yi jana'izarsa a makabartar Musulmi 'yan Arewa da ke garin Agege a Legas. Muhammad Sai Muhammad, ɗan masanin Legas wanda ya jagoranci jana'izar kuma aboki ne ga marigayin, ga abin da yake cewa a lokacin jana'izar.
Daga cikin ayyukansa, yadda malam ya faɗa, ya dage akan aikinsa da damar da ya samu ya taimaka haika. Saboda haka Allah ya sa ayyukansa na alkhairi ya bi shi. Abu na biyu, ɓangaren abin da ya shafi 'yan Arewa a Lagos, ya taka rawan gani sosai a wajen haɗin kai tsakanin mutumin Arewa da Yarabawa. Zamanin Fashola yana gwamna, ya zo ya same ni a ofis ɗina a Ogba, mun zauna da shi muka yi wasu shawarwari. Wallahi abin mamaki, sai da ya zauna da Fashola gaba da gaba suka yi magana, ya kai masa kukan 'yan Arewa. Yana kabari kuma ga mu a makabarta nake faɗan wannan. Da yake sirri muka yi, kuma an taimaka wa 'yan Arewan nan haikan, ya kuma ba shi aiki akan ya dinga shigarwa a cikin program ɗin da yake yana wani abu na tallan haɗin kai tsakanin Yarbawa da Hausawa a lokacin Fashola yana gwamna. Wannan abin Ambode shi ma sai da ya zo ya karɓa, har aka fitar da wani commission wanda take taimakawa ɓangaren yada labarai na 'yan Arewa.
Haka shi ma Kabir Muhammad Shu'aib abokin aiki ne ga marigayin wanda ya ba shi kyakkyawar shaida.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Ahmed Isa Koko hakika mai gidanmu ne kuma abokin aikinmu ne, wanda na fara saninsa yanzu kamar shekaru 19 da suka wuce. Farkon haɗuwa da shi shine shekarar 2005. To, shi Ahmed Isa Koko a takaicen takaitawa dai hakika mutum ne mai haƙuri, mai son jama'a, mai barkwanci, mai kawaici, kuma mutum ne wanda ya san aikin jarida kan iyaka. Duk yadda kake tsammani, in dai kana nufin aikin jarida ne, gaskiya Ahmed Isa Koko ya sani, kuma ya iya mu'amala da mutane. Sai dai mu masa fatan Allah ya ji kanshi kuma Allah ya sa ya huta. Iyalan da ya bari, Allah ya ba su haƙurin juriya, don iyalansa da yawa, mu ma muna daga cikin iyalansa.
Su masu sauraronmu ma za su san cewa lallai yanzu an yi babban rashi, sai dai mu yi amfani da wannan dama mu ba wa kanmu haƙuri.
Su ma masu sauraron shirye-shiryensa sun yi alhinin mutuwarsa tare da yi masa fatan dace a lahira.
Gaskiya mun ji rasuwarsa kuma ba daɗi gaskiya, kuma dai muna fata Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah shi ba mu hankulin juriya da wannan rashi, sakamakon mu babban rashi gaskiya.
Gaskiya saboda labaran da yake bayarwa ana son labaran shi, balle mata ana sauraron shi sosai, kuma yana ƙarar da mutane, ana gyara zamantakewa aure. Shi yasa ana ni da kaina ina son sauraren shi, yana fadakarwa. Ubangijin Allah ya ji kan lahiran shi, Allah ya sa ya huta.
Kafin rasuwarsa, Malam Ahmad Isa Koko ya yi ritaya ne a matsayin babban manajan gudanarwa, kana shugaban sashen Hausa na Bond FM, sashe na gidan rediyo Najeriya a Lagos, kuma ya shahara ne da shirin da yake gabatarwa na Rai Dangin Goro, shirin da ya samu karɓuwa sosai kuma ake yaɗa shi a gidajen rediyo da dama a sassan Najeriya da ma kafafen sada zumunta na intanet.
أحياء منهم والأموات. آمين.
Da fatan Allah ya ji kansa ya yi masa rahama. Daga Lagos, Abbas Ibrahim Ɗalibi, labaran Kaftan Hausa.
Shugaban ƙungiyar sintiri don tabbatar da tsaro da ake kira Danga Security and Patrol a turance, Ali Haruna, ya yi kira ga jama'ar jihar Gombe su ringa ba da goyon baya a duk hidimar da ake yi na tabbatar da inganta tsaro. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
A cewar Ali Haruna da ke zama shugaban ƙungiyar ta Danga Security and Patrol a turanci na jihar Gombe, ƙungiya ce da aka samar ta musamman domin dafa ma ƙoƙarin jami'an tsaro wurin inganta lamuran tsaro da daƙile duk wani barazana ga harkokin tsaro domin samun jin daɗin al'umma da tabbatar da zaman lafiya. Yana mai cewa lamuran tsaro abu ne da ke buƙatar gudunmawar kowa da kowa, don haka al'umma suna da muhimmiyar rawar taka a wannan fuska don kyautata lamuran.
Manufanta shine muna so a samu security a Najeriya da kuma sauran jihohinmu, tunda akwai wanda suke kidnapping da kuma armed robbers da sauran dai masu kayan laifi kala-kala.
To wannan ƙungiya ta ku ta sa kai ce, ta ina kuke son al'umma su baku gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare?
Gaskiya muna neman gudumawa ta kowane fiska. In the sense that tunda mu yanzu tukunna ba mu ba buɗe branch a sauran local government 11 da muke da shi a jihar Gombe ba. Amma muna neman gwamnatin, kamar yadda shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Dan Majen Gombe na farko, yake taimakawa jami'an tsaro domin a samu lafiya a cikin wannan jiha tamu. Gaskiya in dai mun samu hali ta ɓangaren su.
Su ma wasu 'ya'yan ƙungiyar sun sha alwashin cewa za su ci gaba da aiki kan jikin ƙarfi wurin tabbatar da inganta tsaro a jihar Gombe, inda suka kira ga al'umma su dinga ba su goyon baya domin a gudu tare a tsira tare.
Wannan ƙungiya mun kafa ta ne ba don komai ba saboda taimakawa jami'an tsaro wajen tabbatar da tsaro a jihar Gombe da kuma Najeriya baki ɗaya.
Don tabbatar da tsaro.
Eh, gudunmawar da za mu ba wajen tabbatar da tsaro, gaskiya mu ba za mu so mu ga wasu ɓata gari suna nuna mana su ɓata gari ne kuma mu muna tare da su. Ka san ƙungiyar dama aka ce ba sani ba sabo.
Joel Yunana shine mai ba da shawara harkokin shari'a ga ƙungiyar, ya ja hankalin 'ya'yan ƙungiyar da galibi matasa ne cewa su kasance masu bin doka da oda a kullum yayin gudanar da aikin su domin a gudu tare a tsira tare.
Zan gaya wa matasanmu shine a kulla yomi su zama masu bin doka da oda, duk kar su kalli cewa sun sa wannan uniform ɗin shine zai ba su dama su karya doka, bayan su kuma ya kamata mu za mu bi doka mu kori duk bara gurbi da ke anguwanninmu da kuma eriyanmu gaba ɗaya.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Jigawa ta ce ta shirya tsaf domin tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ranar 5 ga watan Oktoban shekarar 2024. Shugaban hukumar zaɓen mai zaman kanta, Malam Auwalu Harbo, ya sanar da haka a wani taron manema labarai da hukumar ta shirya a ofishinta. Ya ce zuwa lokacin da yake zantawa da manema labaran sun sami adadin jam'iyyu 11 da aka tantance za su shiga zaɓen da za a gudanar a cikin makon gobe. Ya ci Gaba da cewar nan ba da jimawa ba za su kafe wato sunayen dukkan 'yan takara da hukumar zaɓen ta riga ta tantance su a dukkan jam'iyyun. Ya ƙara da cewar yanzu kashi 70 cikin 100 na kayan zaɓe da hukumar take buƙata domin aikin zaɓen yana hannunta. Kuma za su ɗauki wato turawan zaɓe a lokacin ƙananan hukumomin jihar 27, inda za a ɗauki mutum uku a kowace ƙaramar hukumar, kuma za a ɗauki ma'aikata 4,542 a ɗaukacin akwatunan zaɓen jihar. Harbo ya ƙara da cewar adadin ma'aikatan zaɓen da hukumar zaɓen za ta ɗauka har da masu aikin amsar sakamakon zaɓe da yawansu ya kai mutane 14,794. Gwamnatin jihar Katsina za ta gudanar da jarabawa ga shugabanni da mataimakansu na makarantun gaba da firamare a faɗin jihar. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ya biyo bayan rashin kataɓus da ɗaliban jihar suka yi a jarabawar NECO na wannan shekarar. Kwamishinan ilimi a matakin farko, Hajiya Zainab Musawa, ta sanar da haka a hira da manema labarai a ofishinta. Ta ce jarabawar za ta taimaka wa gwamnati wajen sake naɗa shugabanni makarantu, wato wajen sake naɗa shugabannin makarantun bisa cancanta. Haka kuma kwamishinan ilimin ta sanar da cewa ma'aikatar za ta dawo da karatun dare daga duk ɗaliban da ke shekarar ƙarshe na kammala karatunsu. Ta ce wannan karatun dare da ma'aikatar za ta sake dawowa da shi zai mai da hankali ne wajen horas da ɗaliban koyon Turanci da lissafi. Kwamishinar ta yaba da ɗaliban jihar da suka zauna jarabawar shekarar ƙarshe na NECO da jihar ta zo ta shida wajen samun sakamakon kiredit 5. A nan kuma za ku ji cewa hukumar hana sha da fataucin muggan ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Gombe ta yi nasarar tsare wasu manyan motoci biyu da suka ɗauko gishiri da kuma ƙunshe da ƙwayar tramadol sama da miliyan 2 da kuɗinsu ya wuce naira biliyan 2. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Da yake jawabi ga manema labaru akan kama ƙwayoyin na biliyoyin naira, kwamandan hukumar hana sha da kuma fataucin muggan ƙwaya ta Najeriya reshen jihar Gombe, Okechukwu Nkireke, ya ce jami'an hukumar ba sa bacci wurin gudanar da aikinsu, kuma wannan kame da suka yi manuniya ce da ke tabbatar da abin da yake faɗi. Musa Muradun shine mataimakin kwamandan, ya yi kuma ƙarin haske ga manema labaru da Hausa, inda ya ji hankalin mutane masu ta'amali da mugan ƙwaya cewa su daina, saboda ƙwaya yana lalata musu rayuwa, musamman ma masu shan ƙwaya domin su yi mankas ko marisa.
To, ƙwaya ce wadda ake sha. A wani lokaci ana amfani da ita bisa ga ƙa'ida idan likita ya rubuta, sannan kuma mahaukatan mutane ko kuma lalatattun mutane wanda san abin suke yi ba, su ma suna iya su sha domin ta ƙara ba su kuzari. A halin yanzu mai mota bai bayyana da kanshi cewa mota shi ce ba, mai kaya ƙwaya bai bayyana da kanshi ba, amma muna nan muna bincike a ƙarƙashin ƙasa. Idan mun samu, to za mu yi abin da ya kamata a kan shi.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya, wato Rebuild Arewa Initiative for Development a turance, ta kai ziyarar jajantawa a birnin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da ya afkawa garin. Masu bibiya da ƙididdiga sun bayyana cewar ibtila'in ambaliyar ruwa ta shafi mutum sama da miliyan 2 a birnin na Maiduguri.
Ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya, wato Rebuild Arewa Initiative for Development a turance, ta kai ziyarar jajantawa a birnin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da aka samu a garin. Masu bibiya da ƙididdiga sun bayyana cewar ibtila'in ambaliyar ruwan ta shafi sama da mutum miliyan 2 a birnin na Maiduguri. Ƙungiyar ta sake gina arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta Kwamar Balarabe Rufa'i da kuma mataimakinsa Ambasada Dr. Abba Sharif sun bayyana cewar ziyarar jajantawar ta zama wajibi ganin yadda ambaliyar ta haddasa asarar rayuka da dukiyoyi maras adadi a birnin na Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya. A jawabin da ya yi, shugaban ƙungiyar Tared, Kwamar Balarabe Rufa'i, ya bayyana cewar sun zo jihar Borno ne don jajantawa gwamna Babagana Umara Zulum da kuma al'ummar jihar Borno akan ibtila'in ambaliyar ruwa da aka samu a jihar. Kwamar Balarabe Rufa'i ya ci gaba da cewar abin da ya faru a jihar Borno lamari ne mai tayar da hankali.
Don haka dukkanin jihohin arewacin Najeriya na cikin yanayin alhini. Shugaban ƙungiyar ta RED ya kuma tabbatar da cewar sun baiwa al'ummar jihar tallafin kuɗi don tallafawa waɗanda suka rasa mahallansu. Idan ba a manta ba dai, tun bayan ibtila'in ambaliyar ruwan, gwamnatoci da kamfanoni da kuma sauran masu hannu da shuni ke ci gaba da bayar da gudunmawa daban-daban don taimakawa waɗanda ibtila'in ya ritsa da su. Shi ma mataimakin shugaban ƙungiyar ta sake gina arewacin Najeriya, Ambasada Dr. Abba Sharif Madu, na cikin waɗanda suka yi gaggawar kai tallafin abinci a birnin na Maiduguri. Ambasada Dr. Abba Sharif, wanda kuma jakadan wanzar zaman lafiya ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi kira ga waɗanda suka bayar da gudunmuwa su tabbatar sun cika alkawalin da suka ɗauka. Tun da farko dai, ƙungiyar ta sake gina arewacin Najeriya ta fara ziyartar gidan gwamnatin jihar Borno, inda ta gana da gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum don nuna alhininsu. Daga bisani kuma tawagar ta nufa fadar Mai Martaba Shehun Borno, Mai Martaba Shehun Borno Abubakar Ibn Umar Garbai El Kanemi, don nuna jimaminsu ga al'ummar jihar Borno. Ƙungiyar mai fafutukar sake gina arewacin Najeriya ta kuma yi amfani da wannan dama wajen kai ziyara a gidajen marayu da ke birnin Maiduguri tare da gudanar da addu'o'i. Ƙarshen rahoton kenan. Yahaya Hassan Iyatawa, labarun Kaftan TV.
Yanzu kuma sai mu gyara zama domin jin labarun ƙasashen waje. Shugaban hukumar UNESCO na farko ɗan Afirka ya rasu. Ɗan Afirka na farko da ya jagoranci hukumar kula da ilimi da al'adu da kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, Mahtar M'Bow, ya rasu yana mai shekaru 103 a duniya. Amadu Mahtar M'Bow, wanda ya jagoranci hukumar ta UNESCO daga shekarar 1974 zuwa shekarar 1987, jigo ne kuma abin koyi a ƙasar ta Senegal da ma nahiyar Afirka, wadda ya jajirce wajen samar da gagarumar ci gaba a ɓangarorin ilimi da zaman lafiya, kuma ya rasu ne yana mai shekara 103, a cewar kamfanin dillancin labaran ƙasar Senegal APS. Da jin labarin rasuwar Farfesa Ahmadu Mahtar M'Bow, shugaban ƙasar ta Senegal Basiru Diomaye Faye ya gabatar da ta'aziyyarsa a shafinsa na D, yayin da ya bayyana shi a matsayin wani muhimmin gimshiki a fagen ci gaban al'umma. Shugaban ya ƙara da cewa Darakta Janar ɗin jigo ne ga al'ummar Senegal, wanda ke cike gurbinsa, wato wanda cike gurbinsa wani babban ƙalubale ne ga al'ummar ƙasar. Sannan shi ma firaministan ƙasar Osman Sonko ya bayyana cewa Senegal ta yi gagarumin rashi ta fasihi kuma mutum mai karsashi a fagen tattali da kuma raya al'adu na gargajiya da aka san al'umma da su, wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga ci gaban ƙasar da ma nahiyar Afirka baki ɗayanta. Darakta Janaral ta hukumar ta UNESCO Audrey Azoulay ta karrama M'Bow bisa namijin ƙoƙarinsa da kuma yadda ya bar baya da kyau daga wato irin ci gaban da ya samar a shugabancin hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. An zargi 'yan sandan Kenya da amfani da ƙarfi yayin yin zanga-zangar da aka yi a harabar Majalisar Dokokin ƙasar ranar 25 ga watan Yulin bana. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan Adam ta Amnesty International ta fidda rahoton da ya ce an kashe mutane biyar daga cikin masu zanga-zangar, sannan ɗaruruwa sun jikkata a lokacin da 'yan sanda suka harba harsashi. Binciken wanda ya tattara shaidu daga waɗanda al'amarin ya faru a gabansu da kuma bidiyo ya kuma yi zargin kame ba bisa ƙa'ida ba da cin zarafin ma'aikatan lafiya. To amma har yanzu mahukuntan Kenya ba su ce komai game da wannan zarge-zargen ba. Wakilin BBC ya ce rahoton ya yi zargin wasu jami'ai sanye da takunkumi cikin motoci marasa lamba sun buɗe wa masu zanga-zanga wuta. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ɗin ta nemi a gudanar da sabon bincike game da kisan kan da ya faru lokacin zanga-zangar rashin amincewa da dokar ƙarin kuɗaɗen haraji.
Fiye da mutum 430 ne suka mutu sakamakon annobar kwalara a 'yan watannin da suka gabata, a daidai lokacin da yaƙin basasar ƙasar ke ci gaba da faruwa, in ji ma'aikatar lafiyar ƙasar. Alƙaluman waɗanda suka kamu da cutar sun ƙaru zuwa kusan 14,000, kamar yadda ma'aikatar lafiyar ƙasar ta sanar. Sanarwar ta ce gwamnati na yin duk abin da ya kamata wajen daƙile annobar a jihohin da annobar ta ɓarke. Rikicin da ke wakana a Sudan ɗin na matuƙar shafar samar da magunguna da waɗanda abin ya shafa. Rikicin dai ya yi sanadiyar mutuwar mutum fiye da 150,000 tun bayan fara yaƙin a bara, kamar yadda wakilin Amurka na musamman a Sudan, Tom Perriello, ya sanar. Likitocin ƙasa da ƙasa sun ce suna samun matsala daga dukkanin ɓangarorin biyu masu yaƙi da juna, abin da ya sa ayyukan jin ƙai suka gaza samun masu buƙata. Yawaitar sacewa da kame da kuma kashe wani abokin hamayya a siyasar Tanzania ya ƙara dakushe tagomashin da aka fara samu a siyasar ƙasar bayan ɗarewar karagar mulki da shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan ta yi a shekarar 2021. An yi farin ciki a lokacin da Samiya, shugabar ƙasa mace ta farko a Tanzania, ta fara mulki, inda jam'iyyun adawa suka fara shirya tarukan siyasa suna kushe gwamnati ba tare da fargabar fuskantar wata matsala ba. Amma yanzu alamu na nuna cewa an fara komawa gidan jiya tun bayan da wanda ya maye gurbinta, John Magufuli, ya hau karagar mulki. A cikin 'yan makonni an kama wasu manyan 'yan hamayya guda biyu, sannan an sace wani ɗan hamayya, Ali Kibao, sannan aka kashe shi, inda aka tsinci gawarsa a gurɓace da alamun an watsa masa gubar acid. Yanayin da siyasar Tanzania ke ciki a yanzu akwai ɗaga hankali, in ji mataimakin shugaban babbar jam'iyyar Chadema, Tundu Lissu. Ministan kuɗi a gwamnatin Benjamin Netanyahu, Bezalel Smotrich, ya ce Isra'ila ba za ta daina ragargazar Lebanon ba har sai sun ga bayan Hezbollah. A cewarsa, bai kamata a ba Hezbollah wata 'yar damar da za ta sake shiri ba, in ji shi. Sannan ya ƙara da cewa hanya ɗaya da mutanen ƙasar za su fara komawa gidajensu a arewaci shine 'yan Hezbollah ɗin su miƙa wuya. A wani gefen kuma, a wata sanarwar da ma'aikatar tsaron Isra'ila IDF ta fitar, ta ce ta kai hare-hare guda 75 a wuraren Hezbollah a cikin daren jiya. Ta ce ta kai hare-haren ne kusa da bodar Siriya da kudancin Lebanon. Isra'ila ta ce za ta ci gaba da lugudan wuta akan Hezbollah har sai ta ragargaza kadarorinta da kayan yakinta. Japan ta bayyana fargaba bayan China ta yi gwajin harba makami mai linzami da ya ratsa nahiyoyi zuwa tekun Pacific karon farko bayan fiye da shekara 40. Beijing ta ce makamin ya sauka cikin ruwan ƙasa da ƙasa, amma ba ta bayyana sunan wurin ba, tana mai cewa ta sanar da ƙasashen da abin ya shafa. Australia ta buƙaci sanin dalilin gwajin makamin, wanda New Zealand ta bayyana a matsayin abin damuwa. A watan Yuli, China ta dakatar da tattaunawa da Amurka kan batun mallakar makamin nukiliyar bayan Amurka ta yi cinikin makamai da Taiwan. Shugaban Amurka Donald Trump ya amince ya gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky duk da yawan sukarsa da yake yi a wajen kamfe. Ɗan takarar na shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican ya bayyana cewa Zelensky zai ziyarce shi a yau Juma'a a gidansa da ke Amurka. Ziyarar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Trump ya kunshe Zelensky da ƙin shiga, wato ya kushe Zelensky da ƙin shiga sulhun zaman lafiya da Rasha. Shugaba Zelensky da Trump dai sun haɗe suna takun saƙa, a inda an taɓa yunƙurin tsige Trump daga mulki a shekarar 2019 a Amurka saboda zarginsa da tursasa Zelensky ya bankaɗo wasu bayanai da za su ɓata sunan Biden da ɗansa. A nan kuma za ku ji cewa China ta ce ta yi nasarar gwajin wani shu'umin makami mai linzami da ke tashi daga wata nahiya zuwa wata a yankin tekun Pacific.
An yi wannan gwajin, lamarin da babu shakka zai haifar da damuwa tsakanin ƙasashen duniya, musamman Amurka da kewayenta, kan haɓakar harkokin wato nukiliyar ƙasar. A wani saƙo da ba kasafai aka saba ganin irinsa ba, ma'aikatar tsaron China ta ce makamin da a yanzu ba shi da wata illa an yi gwajinsa ne kafin daga bisani ya fada cikin yankin su na tekun, kuma ba wai an harba da niyyar fadawa wata ƙasa ba ne. Sai dai babu cikakken bayanai kan takamaimai inda makamin ya fada har zuwa lokacin hada wannan labarin. To yanzu kuma ga Abdulbasid Haruna ɗauke da labarun wasanni.
To use her pace and use her strength and finish brilliantly. Asisat Oshoala.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Wasanni. Shirin Fagen Wasanni, kamar yadda kuka sani har kullum, shine da ke sanar da ku halin da duniyar wasanni ke ciki. Yayin da a cikin shirin muke karanto muku labaran da muka wayi gari da su da ma sanar da ku yadda take kasancewa akan sassan gasar nan guda biyar da ake buga a yankin nahiyar Turai, wanda suka hada da English Premier League, gasar da ake buga a ƙasar Ingila, sai gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, da kuma gasar nan ta Bundesliga da ake buga a ƙasar Jamus, sai gasar nan ta Ligue 1 ta ƙasar Faransa, da kuma gasar nan ta Serie A wadda kamar da kuka sani ake buga a ƙasar Italiya, sai kuma gasar mutanen gida Najeriya wadda aka fi sani da NPFL, wato Nigeria Professional Football League. Mukan tsakuro muku labarai domin sanar da ku musamman yadda ta kasance. Kamar yadda kuka sani har kullum, sunana Abdulbasi Taruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin da ke zuwa mana so uku a kowane mako, daga rana irin ta Litinin, Laraba da ma yau Juma'a ta babbar rana, wanda ita ce rana ta ƙarshe da shirya ke zuwa kai tsaye daga nan tashar Kaftan TV Hausa, wadda take watsa shirye ta akan decoder nan ta StarTimes da ma manhajar nan ta Free to Air. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu har kullum, wato burin mu dai mu faɗakar da ku da ma sanar da ku abubuwan da ba ku sani ba, inda a cikin shirin kuma muke kawo muku takaitattun wato wasannin da aka buga domin ganewa idan ku, musamman ga wayanda ba su samu damar kallo ba. Kai tsaye kuma yanzu za mu fara da labarin da ya zo mana na farko a safiyar yau, wanda labarai ne da suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa, wanda kuma a labarin da ya zo mana na farko na nuna cewa wato shahararren ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester United na sha'awar matashin dan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Southampton mai suna Tyler Dibling, dan Ingila mai shekara 18. To amma kuma ƙungiyar na son wato ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafan. Kamar yadda kuka ji, wato Tyler Dibling dai dan wasa ne da yake taka leda ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Southampton, wanda Manchester United a yanzu dai ta nuna bukatarsa kuma tana son sa, sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton tana buƙatar wato dan wasan ya ci gaba da zama, saboda ganin wato dan wasa ne da yake tabuka abin a zo a gani a ƙungiyar, kuma suna ganin cewa idan ya tafi ƙungiyar za ta iya samun baraka. Wato hakan ya sa take tunanin cewa tana so Tyler Dibling ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Southampton. Za mu sa ido mu ga yadda ta kasance tsakanin ƙungiyar ta Southampton da Manchester United akan matashin dan wasan mai shekara 18. A nan ɓangaren kwa, shahararren ƙungiyar ƙwallon kafan nan da ke buga gasar Bundesliga mai suna Bayern Munich ta haƙura da neman tsawaita kwantiragin dan wasan nan mai suna Alphonso Davies, yayin da Real Madrid ke sha'awar dan wasan na asalin ƙasar Canada mai shekara 23. Kamar yadda kuka sani dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta iya yin ta domin shawo kan Alphonso Davies ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafan, wanda abin ya ci tura. Hakan ya sa ta bayyana cewa ta haƙura da sabunta kwantiragin nasa, yayin da matashin dan wasan zai so ya koma ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Real Madrid da ke buga gasar nan ta La Liga ta ƙasar Spaniya. Kamar yadda kuka sani, tun a kakar da ta gabata Real Madrid ke nuna sha'awar wato ɗauko Alphonso Davies daga ƙungiyar tasu domin ya zama madadin wato Ferland Mendy da ke buga musu a ƙungiyar. Kuma yanzu wannan lamari na nuna cewa wato tabbas a makomar dan wasan zai iya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a lokacin wato zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana ko kuma watan Janairun sabuwar shekara da za a ƙara buɗe kasuwar musayar 'yan wasa. Wannan kenan wato labarin da ya shafi Alphonso Davies, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuma ɗan asalin ƙasar Canada. A idan muka garzaya gasar nan ta Serie A ta ƙasar Italiya kuwa, Napoli da Inter Milan na sha'awar dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Arsenal mai suna wato Takehiro Tomiyasu mai shekara 25. Kamar yadda kuka sani dai, wato ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal ta siyo Tomiyasu ne daga ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bologna da ke buga gasar ta Serie A. Gashi kuma yanzu zaratan ƙungiyoyin guda biyu na gasar Serie A da suka hada da Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan duka suna nuna sha'awar su kan Tomiyasu.
Wanda yake fama da rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda kuma har yanzu ƙungiyar ta Arsenal bata ce komai ba akan zawarcin dan wasan da ake yi, wanda ake ganin cewa kamar dan wasan yana cikin jerin wato 'yan wasan da Mikel Arteta yake so ya amfani da su a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sai dai za mu ci gaba da bibiyar labarin domin ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa akan makomar ta Tomiyasu. Amma yanzu dai yana tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai dai yana fama da jinya kamar yadda kuka sani. Idan muka ƙara duba wani labari da ya zo mana daga gasar ta Serie A, na nuna cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar nan ta AC Milan mai suna Paulo Fonseca, wanda ƙungiyarsa ta za ta kara da abokan hamayya Inter Milan ranar Lahadi, ya ce shi baya tunanin akan wato raɗe-raɗin da ake yi game da makomarsa bayan da ƙungiyar ta fara kakar wasa ta bana da rashin abin a zo a gani, wanda hakan ne yasa ake ganin cewa za a iya sallama mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta AC Milan, wanda kamar yadda kuka sani Paulo Fonseca ya ce wato shi duk wannan raɗe-raɗi bai dame sa ba, inda yana ci gaba da shiryawa da shi da tawagarsa domin fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kamar yadda kuka ji a cikin labarin, wanda wannan wasa ne da ake ganin cewa zai iya wato fayyace wato sakamakon ci gaba da zamansa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ko kuma kan iya jawo ya ƙara fuskantar matsala daga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan.
To madalla, an gaida Abdulbasid Haruna da labarun wasanni. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labarun, sai dai tun da farko kun ji cewa sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan bindiga 792. Gyaran karaya Tinubu ke yi wa Najeriya. Mai ɗakin gwamnan Akwa Ibom Patience Umo Eno ta rasu. Shugaban hukumar UNESCO na farko ɗan Afirka ya rasu. Trump zai gana da Zelensky a Amurka. To anan ne kuma zan yi ban kwana da ku a madadin editan da ya tace labarin, Yahaya Hassan Iyatawa, ni Aliyu Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.